Son masu adalci, in ji Allah maɗaukin sarki. Kenan aya ta halatta mana. Ba shi zai ba ku mamaki ba, Kiristoci a dukkan nau'uka da jinsi-jinsi da class-class da department-department da ake da su da ba musulmai ba, Ƙur'ani mai girma ya ce Kiristoci su ne waɗanda suka fi kowa kusa da mu. Ana rama, akwai ayar a cikin Suratul Ma'ida.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Saboda me?
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Allah ya ce a duniya idan ka bincika za ka samu waɗanda suka fi kowa adawa da musulmi, suka fi kowa adawa da mumini, suka fi kowa adawa da mai imani mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to su ne Yahudawa da mushrikai, in ji Allah maɗaukin sarki. Waɗannan manyan abokan gabar musulmi kenan. Sai Allah ya ce amma a cikin waɗanda ba musulmai ba, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu, zaka samu waɗanda suka fi kusa wajen nuna soyayya da ƙauna ga masu imani, su ne allazina qalu inna nasara, su ne Kiristoci, in ji Allah maɗaukin sarki. Kamar an tambayi Allah, me yasa a Kiristoci suka fi nuna ƙauna ga muminai fiye da Yahudawa da mushrikai? Sai Allah ce zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban, a cikinsu akwai malamai, limamai, sannan a cikinsu akwai masu ƙoƙarin bauta, in ji Allah maɗaukin sarki. Wa annahum la yastakbirun, sannan suna da tawali'u, ba masu girman kai ba ne. Wannan ne dalilin da yasa suka fi kowa kusa da masu imani a cikin duk waɗanda ba musulmai ba. Da Allah, idan na kusa kusan ma ba mu iya jawo su ba, to ya za mu iya jawo na nesa? Kiristoci, Ƙur'ani ya ba da wata shaida mai ban sha'awa a kansu. Wace shaida ce wannan? Da ya zo magana a kan Nabi Isa, ƙarshen Suratul Hadid, ya ce summa qaffayna ala atharihim bi rusulina wa qaffayna bi Isa ibn Maryam.
على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل.
Bayan haka.
وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها وآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce bayan wasu annabawa sun wuce, sai ya biyo bayansu da Annabi Isa ɗan Maryam, iji Allah. Sai Allah ya ce shi Annabi Isa ɗan Maryam, waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu, mun sanya a cikin zuciyar mabiyansa. Su wane ne mabiyan Annabi Isa ɗan Maryam wanda aka bashi Linjila? Su ne wa? Su ne Kiristoci. Sai Allah ya ce mun sanya a cikinsu. Me muka sa a cikin zukatansu? Sai Allah ya ce ra'afatan, mun sanya tausayi a cikin zukatansu, wa rahma, sannan mun sanya jin kai a cikin zukatansu. Mabiyan Annabi Isa, Allah ya ce ya sa tausayi da jin kai a cikin zuciyarsu. Kuma idan ka kalli, ba za ka gane ma'anar wannan ayar ba sai ka zagaya ƙasashen duniya. In kana kulle a Najeriya ba za ka gane ba. Ɗazun nan sai da na tambayi wani babban kisisi na Kiristoci, na ce wai ni kan wani irin Kiristanci muke yi a Najeriya da ma Musulunci karan kansa? Ya ce me yasa ka faɗi wannan magana? Na ce a yanzu ina ne headquarter Kiristoci ta duniya? Ya ce Rome. Na ce to na je Rome, ga shugaba, haka ne? Mun je birnin Rome a ƙasar Italy tare da shugaba, ina Injiniya Baban Dede, director project, haka ne? Haka ne.
Hotel ɗin da muka sauka, daga window na ina kallon Vatican. Kuma wannan ya sa muka je muka ziyarci Vatican, fada Paparoma ta duniya. Muka ce mu je mu ga wace waina ake toyawa a wurin, yadda in za mu yi magana, za mu yi magana ba wane ya ji ga wane ba, bakan da miyar ba maguji. Vatican karan kanta kamar ƙasa ce. Wannan yasa ana tura musu ambasadoci. Ita ce ƙasa mafi ƙanƙanta a duniya. Muka ce Najeriya tana da embassy a cikin Vatican bayan embassy na Rome. Aka ce akwai. Muka ce a kai mu embassy mu je mu gano, mu je mu ga jami'an hulɗar jakadanci da Najeriya ta tura a cikin Vatican suke hulɗar jakadanci. Mun zagaye birnin Rome. Akwai abubuwa kamar guda 10 da ya kamata in gaya muku, amma ba lokaci. A saurara, bari in faɗa muku ƙwara uku. Ku saurara, bari in faɗa muku ƙwara guda uku kawai sai in tsaya. Ran da na samu dama zan ɗora muku a kansu. Abu na farko da zai baka mamaki a Rome, wanda ita ce babbar ƙasar Kiristoci ta duniya, to a Europe gaba ɗaya, babban masallacin Juma'a mafi girma a Europe gaba ɗayanta a cikin Rome yake. Nan ne ake da largest mosque in the whole Europe, a cikin Rome. Da ka san yadda ake sai da fegi a Rome, da za ka fi ganewa. Su da mita mita, inci inci ake auna fili idan za a sai da shi, saboda tsadar ƙasa a wurin. Amma wannan makeken fili da aka gina wannan babban masallaci, gwamnatin Rum ta Kiristoci ita ta ɗauki filin ta baiwa musulmai kyauta, ta ce ku gina masallaci wurin bauta. Shugaba, haka ne? Ƙasashen musulmai na duniya su suka tara kuɗi aka gina masallaci. Daga cikin ƙasar da ta ba da gudunmawa mai yawa kan ƙasar Saudiya a ci. Ba shi zai baku mamaki ba. Gwamnatin Rum sai ta zo gefen daman masallacin sai ta yi tasha ta jirgin ƙasa, ta zo gefen hagun masallacin ta yi tasha ta bus. Me yasa ta yi tashar jirgin ƙasa da tashar bus a gefen masallacin, wanda ko Vatican bata samu wannan gatan ba? Suka ce saboda ba su so wani musulmi a birnin Rome, saboda traffic da go-slow, a ce ya rasa sallar Juma'a. Ba sa son a samu wannan a headquarter Kiristoci. Sannan kusa wani abu, idan za a yi wani babban taro a Vatican, za su aikowa musulmi su ce ga babban taro da muke da shi, duk da bai shafe ku ba, idan kuna sha'awa kuna iya turo wani ya zo ya ga abin da muke domin ku tabbatar da ba abin da zai cutar da ku. A Rome, idan musulmi za su yi taro ko lakca ko dialogue, idan suka rubuta wa Vatican, Vatican sai ta turo wakili. Da labarin tambaye ku, nan ne inda asalin Kiristanci yake. Idan aka ga musulmi da Kirista suna faɗa a Najeriya, akwai abin ban mamaki ko ba abin ban mamaki? Akwai wani mugu da ya haɗa su. Duk malamin da ya ce zai haɗa musulmai da Kiristoci a Najeriya faɗa, in malamin musulunci ne, ku ce ɗan acaɓan mai wa'azi ne. Idan Kirista ne, ɗan acaɓan fasto ne. Abu na biyu da ya ba mu mamaki a Rome, mun je wata asibiti. Asibitin tana kusa da gidan Caesar, wani babban sarkin Romawa da aka yi. Sunan asibitin da Faransanci ne, abin nan da Italiyanci ne. Da yake ban iya Italiyanci ba, ban riƙe ba, amma sai da na ce a fassara mu. Da aka fassara mu menene ma'anar sunan asibitin, shine sunanta Jirajiran Yesu. Asibiti ce ta haihuwa, Jirajiran Yesu sunan asibiti kenan. To amma asibitin, idan musulmi ya kawo matarsa za ta haihu, duk abin da za a yi mata na haihuwa har a kammala ta haihu, ƙwandala ba zai bayar ba, kyauta za a mata. Abu na biyu, sai an tambayi musulmin, Ka yadda likita namiji ya ga matarka ko kai addinin ka bai yadda ba? In ka ce addini na bai yadda likita namiji ya ga matata ba, ba wani likita namiji da ya isa ya kusanci ɗakin da matarka take. Likitoci mata duk inda suke a duniya sai an ɗauko su, su za su yi jinyar matarka. Abu na uku, asibiti idan za ta ɗauki nauyin ciyar da matar taka har zuwa ranar da za ta haihu, sai an kira ka an tambaye ka da wani irin abinci da wani irin abinci ne addinin ka ya halatta a bata, wani abinci ne addinin ka bai yarda a ciyar da ita ba. Wallahi ba za su ciyar da ita ba sai abin da addinin ka ya halatta mata. Kar ka ɗauka ana yin wannan ne domin a raba ka da addinin ka. Ka riƙe addinin naka saboda tausayi da jin kai. Idan matar ta haihu, za a buƙaci asibiti ta riƙe matar sati 3 in za ka bata. Sati 3 nan za a rinka ciyar da ita balance diet, abinci mai gina jiki. Ka ga mai jego lokaci ɗaya ta murmure. Ai abin da ke kashe masu jego a Najeriya, daga lokacin da aka ce kaga mutum ana sauke masa pickup ta itace a ƙofar gida, kar ka tambayi abin da ya faru, matarsa ce take dab da haihuwa. Da an ce Alhaji ya dai, ya ce ka san hajiya tana dab da sauka dab, shi yasa muka fara tanadi. Ka ji mugu, tanadin itace ya yi mata, bai mata tanadin abinci mai gina jiki da za ta ci ba. Alhali Ƙur'ani mai girma ya faɗi mai za a ba mai jego. Maryam mahaifiyar Annabi Isa da ta haife ta a daji, Ƙur'ani mai girma sai ya ce mata fakuli washrabi.
فكلي واشربي وقري عينا.
Aha.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Saboda haka.
فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Kai ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kun ji abin da mai jego ke buƙata: fakuli Washrabi, full stop.
واشربي.
Wa qarri aina, kuma ta samu kwanciyar hankali. Ha, mu tana haihuwa me ake bata? Kunun kanwa mai zafin bala'i, dakakken yaji mai zafin bala'i, ruwan zafi mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i. Didididididi. Tun da asuba za a ɗora garwar ruwa ta tafasa, ta tafasa, ana iya ruwan ba sun tafasa, tana ku basu sai sun juyo sau uku. Kun sai idan bidiya ta samu gindin zama, har 'yan sunnoni sunnoni da mustahabban mustahabbai ake mana. Kaga yarinya malam farasal, a samu dalbejiya ɗanya a rinka tsomawa a tafasasshen ruwa, ana shauɗa mata, ana tana ƙara tana ihu. Tsohuwa ba tausayi, tausayinki da sauƙi, tana shauɗawa tana zagin yarinyar, tana raguwar banza, raguwar wofi, mu da muna ƙanana da tawul aka mana. Shi yasa na zagaye Najeriya na ce duk mai jego in za a shiga da ita wankan jego ta samu kofi ƙato ta je da shi. Da ta watsa miki ruwan zafi kika yi ƙorafi, ta ce miki raguwar banza, raguwar wofi, ci ko kofin da ruwa ki watsa wa matsiya ce maga za ta yi ko ba za ta yi. Kujera sai an ɗora a wuta an gasa ta ɗabi zafi, sannan a ce mai jego ta zauna. Ta zauna tana ƙona mata mazaunai, tana motsawa, ana ke zauna dabas zaki ɗanya, sai ka ce wata waina. Kanwa, ku tambayi likitoci, kanwa potassium ce. Kanwa is potassium. Kanwa fa za a samu a yi kunu da ita, sannan a daka barkono a zuba wa kunun tafasashe, a gauraya, a baiwar Allah bata ji ba bata gani ba, sai ka ce yar wuta, a ce kwankwada, tana sha tana tari tana hawaye, tsohuwa na kwankwada kwankwada. Kuma ƙarya ne, bai da amfani. Ba matata da ke wankan jego, babu ita. Akwai matata da na auro, haihuwar farko, wa ana maganar wankan jego, na ce babu. Aka ce kana da laƙani, na ce ina da shi. Dama na yi asusu, na yi tattali. Allah, na ce pepper chicken da safe, Za a kawo pepper chicken mai ɗumi a bata ta ɗiba, sai a sake kawo shayi mai kauri sai a bata, sai a kawo omelette, liver and kidney and plantain, sai ta ɗiba, ta sa shayi mai kauri ta yi wash it down. Da rana in ce a samo pounded yam, in ce a samo miyar igu, a sa crayfish, a sa cow tail, a sa cow leg, a sa, a sa, a sa, a sa. Da daddare in ce a kawo semovita, miyar kubewa ta sha naman rago, sake ɗora kofin shayi. Gari na wayewa in ce chips. Wallahi kwana 3 kadai aka yi, mahaifiyarta ta zo, ina mai jego? Sai aka ce tana lambu. A gidana a Gombe akwai babban lambu a gidan. Aka ce tana can. Mai jego a lambu, inna lillahi wa inna. Tana leƙa sai ta ga mai jego ta tsinko ta ƙato kankana ta ɗauko tana tahowa. Ke lafiya, ina zaki kai? Tace ni zan sha. Kina jego ki sha kankana? Tace me zai same ni? Ba abin. Tace lahiya kalau. Na ce ke kwantar da hankalinki, in zaki kai ta filin ƙwallo, in ta da kibol wallahi sai ta yi sama. To wannan asibitin za a riƙe mai jego sati 3. Sati nawa? 3. Kuma ba za a ciyar da ita ba sai abin da ka yadda a ciyar da ita kyauta. Kai fa musulmi ne ka kawo matarka, ba shi zai baka mamaki ba. Idan aka kammala za ta koma gida, za su ɗauki kuɗi na Italy, za a ɗauki euro 2,000 a bata. Euro 2,000 ya kai nawa? Ina yan canji? Sama da miliyan 3. Sama da nawa? Miliyan 3 na Najeriya a bata kyauta. Wai kun san me ake so ta yi da kuɗi? Wai ta saya wa jariri rigar sanyi, ta saya wa jaririn madara, ta saya wa jaririn fulawa. Yadda in mai jego ta kwanta kan gado, ga jariri nan gefe, nan gefe kuma sai a jera fulawa. In ta kalli nan sai ta kalli jariri, sai ta murmushi. In ta waiwaya nan sai ta kalli fulawa, sai idanunta ya ƙara ƙarfi. Na ce lahiya kalau, fakuli washrabi wa qarri aina. Na faɗi abu guda nawa? Biyu. Da na ce guda uku zan faɗa. O, a ta wazi sai gari ya waye. Matasa kun shirya? Hatta madara ilfajar. Duk wanda ya shirya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mana abin sir kaga wani goro shi haƙa da tsawo yake yana Allahu akbar, saboda shi goro ne, dama ya saba kwana akan katifa sama da riga, to ba za a kwana ba. Amma kun sa abin da za ku yi mamaki? Na faɗa muku ƙasar Rome, to ku je ƙasar Greek, ku je birnin Athens, ku ga ya ake mutunta musulmi a wurin.